شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo, mafi kyawun godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, mahalicci, maƙagin komai da kowa. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen dukkan bayin Allah gaba ɗaya, annabin Allah, annabin mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da aminci su kai zuwa ga dukkan iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya ba tare da ware kowace ko kowanne daga cikinsu ba. Hakanan kuma su kai zuwa ga dukkan bayin Allah da suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, jiya malam ya fara karantawa daga cikin Suratul Hadid, amma ina ganin malam zaka koma ka ɗauko ko ka faro daga ayar farko ta Suratul Hadid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da kalmar sabbaha lillahi domin ya tunatar da al'umma duka na abin da ke faruwa game da dukkan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta. Ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sammai da wadda ke cikin ƙasa suna yin tasbihi, suna tsarkake sunan Ubangiji. Wannan kaman izina ne ga dukkan wadda yake ganin cewa shi ya fi ƙarfin ko yana girman kai domin ya tsarkake sunan Ubangijinsa. In har baka yi ba a matsayinka na ɗan adam ko aljan, to ka sani cewa Ubangiji ba shi da wata buƙatuwa ko ba shi da wani damuwa a game da shin ka yi tasbihi gare shi ko baka yi ba. Domin in ka lura, ko da irin halittu da abubuwan da Allah ya halitta a cikin ƙasai da kuma wanda Ubangiji ya halitta a cikin sama, adadinsu ya kai yadda duk baka tunani. Shin kana iya ƙirga adadin ƙasa, adadin duwatsu da adadin ganyayyaki da adadin duk abubuwa da Ubangiji ya halitta? Ga iskar da kake shaƙa, ga tarin ruwa da ka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta. Su ma kowane lokaci tasbihi suke yi domin tsarkakewa da kuma yaban sunan Ubangijinsu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce babu wani abu face yana yin tasbihi da sunan Ubangiji, yana tsarkake sunan Ubangiji kuma yana gode wa Ubangiji. Sai dai bambanci, ku kunnuwanku ba sa iya jin tasbihin da suke yi. A haka kuma Ubangiji cikin irin baiwa da mu'ujiza da yakan yi ma annabawansa, ya taɓa yin wata irin mu'ujiza ga annabinsa Annabi Dawud alaihi salam. Shi in ya tashi yakan shiga cikin duwatsu ko ya shiga cikin dazuzzuka ko ya shiga wasu wurare, yana kuma yin zikiri, yana tasbihi da sunan Ubangiji. A daidai lokacin da yake tasbihin nan, sai ka ga duwatsu suna yin tasbihi tare da shi. Hakanan tsuntsaye yana jin tasbihin da suke yi, in yana tasbihi su ma kuma suna yi tare da shi. Wasakharna ma'a Dawud, Ubangiji ya ce lallai sai muka sawwaƙe ko sai muka yassare wa Dawudul jibala, muka sawwaƙe mashi duwatsu, yusabbihna, suna yin tasbihi tare da shi, wa tayr, da kuma tsuntsaye. Ya riƙa tasbihi suna yi, ko su riƙa yi tare ko kuma suna amsawa yana yi, duk dai yadda suke yana jin abin da suke faɗa. Wannan wata baiwa ce ta mai aikatawa yadda ya ga dama a Yadda ya ga dama kuma yadda ya so. Saboda haka tasbihi ga Ubangiji subhanahu wata'ala wani abu ne abin yabawa, wani abu ne mai kyan gaske wadda yake ladan shi ba a iya misalta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin subhanallahi walhamdulillahi suna nauyaya mudu, suna nauyaya ma'auni a gobe kiyama. Ma'ana yawan subhanallahi walhamdulillahi da mutum yake faɗa ranar lahira, in aka zo da su aka ɗaura su a mizanin aikin alkhairinsa, to sai ya ga aikin alkhairinsa ya rinjaya, sai ya ga aikin alkhairinsa yana yin nauyin da zai mamakin yaya aka yi faɗin. Manzon Allah ya ce ga su kuma 'yan kalmomi marasa nauyi: subhanallahi, tsarki ya tabbatar wa Allah, walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Wa'annan abubuwa suna da muhimmanci kuma bai kamata mu riƙa yin wasa da su ba. Sannan kuma a cikin wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna mana falalan yin tasbihi da tsarkake sunan Ubangiji, shine abinda mafi yawanci akan yi bayan an kammala sallah irin ta farilla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi subhanallahi sau 33, ya faɗi alhamdulillahi sau 33, ya faɗi Allahu akbar sau 33, to yana da wahala a samu wadda ya fi shi lada a daidai wannan lokacin sai dai wadda ya yi wadda ya fi shi. Ma'ana wadda ya yi ya fi ka, to kaga kenan ya fi ka lada. Shi yasa kada mu manta da koyar da 'ya'yanmu, mu ma kada mu manta da yi, da kuma koyar da iyalinmu da duk wani wadda al'amarinsa ya jibantu a kanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa huwal azizu, shine mabuwayi, wato gagararre wadda yake babu wadda ke iya ƙetare shi, babu wadda ke sa shi dole, shi ke da ikon ya ce a yi, shi ke da ƙarfi, shine buwayayye. Alhakimu, mai yawan hikima. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala yana da hikima a cikin duk abin da yake yi, kuma duk abin da ya sa a yi zaka tarar akwai wata hikima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wannan abin ya kasance. Ubangiji subhanahu wata'ala baya yin abubuwa haka kawai a ce kawai yayi ne sakaka babu wata hikima da ke ciki. Duk abin da kaga Ubangiji yayi, to akwai wani saƙo da yake son ya isar, ko kuma akwai wani hukunci da yake son ya tabbatar. Baya yin abu haka kawai. In kaga Ubangiji ya saukar da ruwa, akwai dalilin da ya sa ya saukar da ruwa. In kaga Ubangiji ya tsirar da tsiro, akwai dalilin da ya sa ya tsirar da tsiro. Da Ubangiji ya halitta ka, Ubangiji ya halitta ki, akwai dalili da kuma hikiman da ya sa Ubangiji ya halitta ka ko kuma ya halitta ki. Saboda haka nake kira kowane lokaci a matsayinka na musulmi ka riƙa tambayanka wa'annan dalilai. Shin menene hikiman Ubangiji na halitta ni? Ma'ana menene dalilin da yasa Ubangiji ya halitta ni? Na san cewa ba accident bane, ba wai kawai na faɗo duniya haka kawai ba daga ko ina bane. Akwai dalili da hikiman da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta ni. Kuma wannan hikiman ita ce ka zo ka bauta masa ko ki zo ki bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya faɗa maka, ya faɗa maki a cikin Alƙur'ani, ban halicci mutum da aljan ba sai domin su bauta mini kadai. Baya buƙatan a ci da shi, baya buƙatan kuma wani arziki daga wurin kowa. Shi gagararre ne da baya buƙatan komai da kowa a wurin kowa. Shi yasa Ubangiji bai yi ma kansa ɗa ba, bai kuma yi ma kansa mata ba, saboda ba shi da wani rauni da yake buƙata. Dama kakan buƙaci ɗa ne dan in ka kasa wata rana ya tallafe ka. Kakan buƙaci ɗa ne dan in ka rasa wadda zai kusance ka ko ya raɓe ka ko ya tallafe ka, ɗanka ya kusance ka, ya raɓe ka, ya tallafe ka. Ka samu wanda za ka aika ya je maka hidima, ka samu wadda za ka ƙaunata, kada ka zama kai kaɗai. Kana buƙatar mata ce don ita ma ta ɗauke maka wasu nauye-nauye, ta ɗauke maka kewa, ta ɗauke maka wancan hidima. Amma Ubangiji duka ba shi buƙatan wannan, domin duk wasu abubuwa ne na kasawa. Amma kuma yana da hikima da ya ƙaddara waɗannan halitta duka ya zo da su ya kawo su nan. Duk abin da ka gani, kamar yadda nake faɗa, akwai hikiman da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala yi. Ta yiwu ka ƙara gane hikiman nan ko kuma ka kasa gane wannan hikiman da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara. Wani abin kana iya ganin sa kamar mugun abu, wala Allah akwai alkhairin da ke ciki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara. Ko kuma in kana ganin abin damuwa a cikinsa, sai ka ga akwai alkhairi kuma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara a ciki.
Ubangiji shine mai hukunci, mai ke cewa ga yadda za a yi, shine mai hikima, da kuma shi kaɗai ne yake ɓantu da wannan. Misali, kana iya ganin wani abu kaga cewa a abin akwai damuwa. Misalin harbin ko ƙarin zuma, a ce ga zuma yau ta zo ta harbe ka, kai iyakan abin da ka sani zuma kila tana ba da wani amfani mai zaƙi, amma harbi wannan baka shirye ko kuma baka son a ce zuma ta harbe ka. Da yawa akwai mutanen da ke ganin to shi ƙarin zuma menene amfaninsa da har za a yi shi? To ashe kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san hikiman da ke cikin ƙarin zuma. Misali, kwanakin nan sai ga masu bincike suka gane cewa ƙarin zuma wannan in aka matse shi ko aka tattara shi aka shafa shi ko aka yi amfani da shi wurin haɗawa a wurin yin na'urori na gane bama-bamai, in an sa su a wuri ko mugun makami, to yana da ƙarfin nan da nan na'uran ta sauri ta gano cewa akwai wani mugun abu a wannan wuri. Nan da nan sai ta nuna maka cewa akwai bam ko akwai wani mummunan abu ko wani makami da zai iya cutar da ɗan adam a wurin. Akwai sanso a jikin ƙarin zuma. Sannan kuma in aka lura sai mu ga tsinnaka wannan cizon shi da kuma dafin da ke cikin tsinnaka, shi ma yanzu sai aka gano ashe ana magani da shi wurin kumburi irin na ƙashi ɗin nan wadda ke sa ƙashi ya ciwo, kumburi ya kumbura. Inda za a samu ƙarin kunama, masu likitoci manya masu bincike sai suka gano cewa lallai shi ne babban maganinsa. In aka samu suka yi amfani da shi a bisa tsarin da suke ganin ya dace, to shi kenan sai ka ga buƙata ta biya. Maciji ya cije ka ko ya sare ka, kana ganin babban illa ne, kana ganin babban bala'i ne, kila ba mamaki ga menene hikiman da ke cikin madafin da ke jikin maciji. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma shi ya riga da ya halicci macijin, ya san akwai irin hikimomi da ke tattare da hatta a cikin dafin maciji. Kaɗan daga ciki shine duk wani magani ko mafi yawancin maganin da za a yi domin kashe dafin maciji a lokacin da maciji ya ciji wani, aka ɗauki mutum aka rankaya ko aka yi asibiti da shi, wa'annan alluran da kake gani ake yi wa mutum akwai dafin maciji a ciki. Sai da dafin maciji ake maganin maciji in ya ciji wani. Hakanan da dafin maciji dai akwai wani magani da likitoci suke yi ko kuma masu haɗa magungunan turawa suke yi da suke ce captopril, wanda yake ana amfani da shi wurin magance cutan hawan jini, kuma magani ne mai ƙarfin gaske wanda yake taimakawa. Akwai batroxobin, wanda yake shi kuma daga dafin maciji ake haɗa shi, shi ma wanda yake in aka yi shi a jiki yakan tsayar da jini in jini na kwaranya daga jikin ɗan adam. Kun ga kenan a dukkan irin wayannan abubuwa sai ka ga akwai alkhairai a ciki wanda yake ɗan adam baya iya gani ko kuma ɗan adam bai sani ba ko kuma bai iya hankalta irin hikiman da Ubangiji yake yi a ciki ko kuma yayi. Shi yasa in aka ce maka Ubangiji mai hikima, yana da kyau ka riƙa fahimtar cewa hikiman Ubangiji fa tana da yawa, kuma da aka ce hikiman nan wani abu ne mai muhimmanci da ya kamata aƙalla ka san wani abu daga ciki. Ku lura, akwai wannan maciji da ake cewa King Cobra, wanda yake maciji ne mai dafin gaske da in ya ciji ɗan adam cikin ƙanƙanin lokaci yakan iya aikewa da ɗan adam zuwa lahira. Amma kuma da haka akwai wata hikima cikin dafinsa wadda yake yana taimakon al'umma ta magance wasu cuce-cuce da suke shafi ƙwaƙwalwa ko suka shafi jijiyoyin jikin ɗan adam. Ta yadda yake dafinsa kawai galan guda na dafinsa da za a matse shi akan sayar da shi dala 153,000, wadda ya daidai da naira miliyan 59 namu na nan da ɗori. Malam ila ko shi yasa wani gwamna na ga ya kawo macizai yana kiwo, ya ce a fara kiwon su. To wanda yake maciji ne, dafinsa ne, amma gashi yana samar da wani abu wanda yake zai iya amfanar da al'umma ta hanyar magani, ta kuma hanyar taimakon al'umma ya kuma magance su. Akwai wata irin kunama da ake cewa death stalker. Ita ko wannan death stalker ɗin nan, dafinta da za a same shi galan guda a matse shi galan guda lita 4 kenan, shi kuma ya kai darajan kuɗi naira miliyan 39, dala miliyan 39, dala miliyan 39 na Amurka. Shi ne ruwan abu wanda ya fi komai tsada, wanda yake duk wani abu mai ruwa-ruwa shi ne ya fi komai tsada a duniya a yanzu. Iskan nan da ke kaɗawa, babu wani abu da ya fi shi tsada a iskan nan da ke kaɗawa.
Wanda yake a takaicen takaitawa, da za a kintata ko a juya kuɗin nan su koma irin naira namu na Najeriya, ana maganan sama da naira biliyan 15 ne. Kila in na farfasa shi a yadda yake talaka iri na in yaji zai gane darajar wannan kuɗin. Wannan kuɗin na galan guda na wannan dafin kunama ɗin, wanda yake shine yafi duk wani abu mai ruwa ruwa tsada a duniya. Inda za a ka samu galan guda, Allah ya sare maka kai kiwon kunamin, a samu galan guda na dafin su a saida ga kamfanonin magani, aka baka naira biliyan 15 da ɗoriyan nan. Kullum ka ɗauki naira 100,000 ka kashe kullum, ko ko da buƙata ko ba buƙata, sai ka shekara 416 kana kashe wannan kuɗin galan guda. Kun ga ashe duk abin da baka tunani to akwai hikiman Allah a ciki. Wani lokaci kakan tashi ka tafi ka je ka nemi wani abu a wani wuri, kana fata Ubangiji ya baka, sai Allah ya hana ka, amma sai ka shiga cikin damuwa ko ki shiga cikin kunci, kin so ki auri wani, ko kin ka so ka auri wata, ko ka so ka samu wani harka na business, ko kin so ki samu wani abu, duk Ubangiji in ya ga dama sai ya hana. Akwai hikima da Ubangiji ya hana wadda yake da yawa na tabbatar a rayuwanka ka taɓa rasa wani abu wanda daga baya ka zo ka gane cewa ashe garar Ubangiji ma bai baka ba. Na kuma tabbatar da cewa a rayuwa ka taɓa samun wani abu wanda sai da ka samu sai ka fahimci ko da ban samu ma ashe ba wani amfani da zai yi min. Ubangiji shine mai hikiman da yake tsara wannan. Daga lokacin da ɗan adam ya yadda ya sallama wa Ubangiji, ya yadda cewa duk abin da Ubangiji ya yi cikin hikima ce irin ta Ubangiji, ɗan adam zai samu kwanciyar hankali, zai samu natsuwa, zai samu walwala da kuma dacewa. Alhakimu kuma yana nufin mai hukunci, wanda yake hukunci ya ce ga yadda za a yi. Shi ke hukunci, shi kuma ke da hikima. Lahu mulku samawati wal ardi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani, ya ce shi ke da mulkin sammai da ƙasa, shi ya halicce su dama, kayansa ne. Kuma duk wannan bayani Ubangiji yana yi ne domin ya faɗa maka kai ɗan adam, ya faɗa maka kai aljan daman, domin daman ku ne masu tsaurin kai, ku ne ma ba ku damu da yin tasbihi ba wasu daga cikinku. Amma duk sauran halittun Ubangiji gaba ɗaya babu wanda ke jayayya game da Ubangiji, shi yasa suke mashi tasbihi. To ku ɗin nan masu tsaurin kai ake faɗa muku, ku sani cewa mulkin sammai babu wanda ya isa ya ce ga yadda za a yi a cikin sama, babu wanda ya isa ya ce ga yadda za a yi a cikin ƙasa. Ko mene za ka iya sai dai ka ɗan iya yi a naka kewayen, shi ma abin da Ubangiji ya yarda ka yi. In mulki kake tunani, ko da a duniya kake yi, wata rana sai a waiwaya sai a ce yau babu kai. In kai ne shugaban ƙasa sai a ce yau babu kai. Shugabannin ƙasa guda nawa ne muka yi waɗanda yake yau babu su? Mutane nawa ne waɗanda suka jagoranci duniya gaba ɗaya sai yadda suka so duniya ta juya, yau aka ce babu su, ko kuma ga su amma teniyansu ta yi expire, ta ƙare, ba su isa su ce a yi abu kaza a jihansu ba ma in ta kama, ballantana ko duniya da suke cewa i. To duka wannan na Allah ne, kuma shi ne ke da wannan mulkin temple azal, kuma shi ke kai yanzu, kuma shi zai ci gaba da riƙewa. Mulkin Ubangiji da mallakan Ubangiji ba ya gada ya yi ba, ba kuma ya zo an zaɓe shi ne aka ɗora shi ba, sannan babu wani wanda ke zaune yana jiran wannan mulki na Ubangiji. Yuhuyi, Ubangiji shi ne yake rayawa, wayumitu, kuma yake kashewa in ya ga dama. In ga abu yau a tsaye, in Ubangiji ya ga dama sai ya raya shi, in Ubangiji ya ga dama sai ya kashe. A cikin tarihi mun karanta, kuma a cikin Alkur'ani mun ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da Annabi Isa ɗan Maryama, ya tayar da waɗanda suka mutu, sun mutu shekara da shekaru, amma Ubangiji ya tada su daga cikin matattu. Mun ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake kaddara kashe wanda ya so. Akwai wani zakara da aka taɓa yi a jihar Colorado ta Amurka, wadda yake mujallar Times ta wancan lokaci ta buga. Wannan bayani kuma yana cikin Encyclopedia Britannica. Wani manomi ne da ake cewa Leot a jihar Colorado ta Amurka. Kiwon kaji yake yi, sana'ansa kenan, ya yayyanka ya kai kasuwa ya saida. Ma'ana manomi ne wadda ke kiwo. Wata rana cikin kaji da yake yankawa, ya yayyanka zakaru, ya yayyanka, ya yayyanka har da wani zakara. Ya zo kwakwashe su, Sai ga zakaran nan, duk da cewa kanshi bai gama fita gaba ɗaya ba, sai ga zakaran nan ya tashi, an tsinke jijiyoyin wuyan gaba ɗaya, jijiyoyin jini da jijiyoyin abinci wanda ke su ne kaɗai ma mukan yanke, shi kenan mun san wannan dabba ta riga ta tafi. Amma abin mamaki, iko irin na Ubangiji, wannan zakara bai mutu ba. Zakaran nan ya ci gaba da zirga-zirga, yana sai ya tashi, yana motsin shi da ran shi da komai. Kuma a haka sai da wannan zakaran ya yi wata 18. Ya ce sai dai ya ɗibo abinci, sai ya duba kwararren inda abinci ke shiga, sai ya zuzzuba, ya zuzzuba, ya zuzzuba, sai abin nan ya tafi. Ma'ana dalilin da yasa yake haka, zakaran ya zama mashi abin neman kuɗi, ya riƙa bi gari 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 da shi da iyalinsa, suna nunawa, suna kuma amsan ɗan abubuwan da za su sa a jihu. Suka bar gonan can, suka bar manoma suna musu, suka kama musu harkar neman harkar, Allah ya buɗa musu hanyar arziki. Sai da aka yi wata 18 sannan Ubangiji ya karɓi wannan ran wannan zakara, duk da gashi an yanka shi. Wannan wani al'amari ne wanda yake na ban mamaki game da al'amarin Ubangiji. Tun da aka yanka zakarar ranar 10 ga watan Septemban shekarar 1945, zakarar nan ba shi ya mutu ba sai ranar 17 ga watan March 1947, wata 18 cif. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala al'amarinsa ya sha akwai ban mamaki. Ko yaya mutane suka taru domin su kashe ka, ko mutane suka taru domin su raya ka, ba za su iya ba in ba Allah ne ya raya ka ba. In kaga ka mutu, Allah ne ya kashe ka ko kuma ya yarda ka mutu. In kaga ka rayu, Allah ne ya ga dama cewa ka rayu. Saboda mene to kake jin tsoro? Ka je kullum bokaye su ce maka to fa an taso ka gaba, za fa ana ƙoƙarin za a ga bayanka, ana neman ranka, ka firgice kai ta saba wa Allah, kana tsaface tsaface wai domin ka tabbata a duniya. Alhalin Ubangiji ne kawai ke tabbatar da wanda ya so. Mutane nawa suka gabace ka wanda suka yi tsafin da ya fi naka, amma da lokacinsu da Allah ya rubuta musu yayi sun mutu. Mutane nawa ne suka yi tsibbace-tsibbace, suka yi asirce-asirce, suka kauce hanya domin su dawwama ko su tabbata ko domin kada su mutu. Suka barayi manyan, an yi manyan barayi waɗanda yake suka riƙa amfani da layu suna ɓata. Amma lokacin da rai lokaci ya ƙwace, irin abin da suke cewa ɓacin rana, ai an kashe su. Saboda haka baka da wani dabara da za ka yi domin ka hana Ubangiji ikonsa, kuma Ubangiji shine yake yin wannan. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai Ubangiji ya ƙara tunatar da kai, ya ƙara jaddada maka, ya ƙara sanar da kai cewa shine fa mai iko akan komai. To jayayyan mai kake yi? Allah subhanahu wata'ala shine mai iko akan komai da kowa.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Huwal awwalu, Ubangijin nan fa shine na farko. Wani abu da zai ƙara baka mamaki kenan game da al'amarin Ubangiji. Duk yadda tunaninka ya kai, to Ubangiji zai ƙura tunaninka. Ko da a tunani irin na ɗan adam, ka san in ka ga teburi, ka san akwai wadda ya teburin, teburin akwai wadda ya yi shi. Ubangiji shi ya komai da kowa. Wani al'amari da zai baka mamaki, wata hanya da za ka bi ka ƙura tunanin shaiɗan shi kansa da zai riƙa ce maka wane Allah. Duk lokacin da ka zuciyarka ta gaya maka waye Allah, manzon Allah ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ka bar wannan tunanin. To tunani irin wannan, kai ka san koma dai wani yayi wani, wani yayi wani, dole dai a je ƙarshe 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 ƙarshe. To Ubangiji shine ƙarshe kankat. Babu wanda ya halicci Ubangiji, babu wanda ya yi shi. Wannan shine abu mafi mamaki ni a wurina game da al'amarin Ubangiji, mafi abu mai girmamawa game da al'amarin Ubangiji. Kuma nukan roƙi Ubangiji da wannan matsayi nasa, Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya, ka datar da mu, kada ka taɓar da mu. A ce ba ku ba wani kafin shi, iyakan matsayi kenan. Kuma sannan shi yake halittan komai, yake yin komai. Kasancewan shi haka, daga Ubangiji ya zo ya ƙirƙiri kuma halittun komai, ya halicci al'arshi, ya halicci samma, ya halicci ƙasa, ya halicci sammai, ya wancan, ya halicci mutane, ya halicci dabbobi, ya halicci wancan, ya halicci wancan. Kuma ga wani abin mamaki kamar yadda aka yi bayanin can baya, ga hikima irin ta Ubangiji, duk abin da ka kalla sai ka ga yayi kyau.
Duk abin da ka kalla sai ka ga ya dace, duk abin da ka kalla sai kai mamaki game da tsarin Ubangiji. To shine na farko, wannan wani babban suna ne a cikin sunayen Ubangiji, babu wani abu kafin Allah. Wal akhiru, sannan kuma komai zai ƙare saboda ikonsa da ɗaukakansa, saboda ya tabbatar da isansa. Duk abin da ya halitta sai ya zo, kullum man alaiha fan, ko duniyar mu nan, duk abin da ke kan duniyar nan sai ya zo ya ƙare. Ɗan adam ya mutu, in aka je ƙarshen ƙarshe ƙarshe kan a hura ƙaho, kiyaman ma ta tashi, kowa ya mutu. Shi ma mala'ikan da ya hura ƙahon shi ma a ce ya mutu, sai ya zama kuma an koma sai ba kowa, kuma sai Ubangiji yadda al'amari ya fara. Sannan kuma sai ya tashi halittu, ya tashi halittun da ya yi. To za a kai wancan matakin da shi ne na ƙarshe. To in ya zama na ƙarshe, to kuma kaga Ubangiji ya gagara, daman shi komi nashi ce mai abin yake yi kun sai ya zama. Wa zahiru, Ubangiji shine maɗaukaki da ke birbishin komai, babu wani abu birbishinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci al'arshinsa, wa huwa alal arshi stawa, babu wani abu da ke saman al'arshi. Wannan wani fassara ne da muka samo daga cikin wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzan Allah yake cewa Allahumma anta zahir wa laysa fawqaka shay. Ya Ubangiji Allah, kai ne wadda kake maɗaukaki, babu komai da ke samanka. Wa antal batin wa laysa dunaka shay, kuma kai ne wadda ta kake babu wani abu da yake ɓoye maka. Wannan fassara guda kenan. Fassara ta biyu ita ce Allahu shine az-zahiru, Allah shine wanda yake a bayyane. Menene a bayyane? Duk abubuwan da ke kewaye da kai da abubuwan da idanunka ke iya gani duk suna nuna maka cewa tabbas akwai Ubangiji. Ga ka akan ƙasa, da farko kai ka dubi kanka tukuna kai, ko ki dubi kanki tukuna, ba ke kika halicci kanki ba, ba ke kika tsara kanki ko ka tsara kanka ba, sai ga ka kuma magana kake yi, da harshe kake magana, kunne na ji, harshe na ɗanɗano, duka waɗannan abubuwan baka sanya aka yi suka zo ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi su. Ga ƙasar da kake takawa, ya yi maka iska kana shaƙawa, ga sararin samaniya kana gani, ga bishiya, ga kayan marmari, kai duk abin da ke kewaye da kai yana tabbatar maka cewa akwai wanda ya yi su, saboda kai ka san babu wani abu da ya yi kanshi. Kuma baka taɓa jin wani ya zo ya ce shi ya yi ba. Ubangijin nan da ya halitta shi ne ya ce shi ya yi waɗannan abubuwan, shi ya halicce ka, ya halicci ƙasa, ya halicci kaza, ya halicci iska, ya halicci ruwa, ya halicci kaza, ya halicci kaza, ya faɗa maka dalilai, ya faɗa maka hujjoji. Har yau kuma baka taɓa jin wani ya buɗe baki ya ce ni yana halitta ba. Duk wani wanda ma ya taɓa buɗe baki ya ce ko ya danganta kanshi da ilahintaka, ya ce ko shi Allah ne, babu shi. In ma ya faɗa shi ma ya san za a yi wata ranar da zai zama babu shi. Yau ina Fir'auna? Ai sai da ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ai Ubangijinku mafi girma. Yau ina Fir'auna? Gagawarsa can a Misra, in kana so ka je ka gani. A to zarce Ubangiji ya kashe shi. Ana zuwa ana kallo, yara suna zuwa suna kallo suna dariya. Babu wani abu wanda yake ya gagari Ubangiji. Allah shine az-zahiru, shine wanda yake bayyananne. Wal batinu kuma shine wanda yake baka iya riskansa. Ka ce yau shi Allah yana nan a ɓoye, ba ka iya riskansa. Yau ka gan shi ka nuna shi ka ce yau ga Ubangiji, ba a ganinsa. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Idanu ba sa iya kaiwa zuwa gare shi, amma duk wani gani shi Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin ganin. Duk wani abu da kake tunani da wani abu da ke cikin ƙarƙashin ƙasa, Ubangiji yana ganin sa ya kuma san da shi. Babu wani abu da ke ɓoye masa, babu wani abu da ke lungu ya shige mashi lungu, Ubangiji yana sane da komai, amma shi babu wanda ke riska ko ya isa zuwa gare sa. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ubangiji masani ne game da dukkan komai. Babu wani abu da Ubangiji subhanahu wata'ala za a ce yau ya ɓoye masa, ko yau a ce ya duba, an duba ba a gani ba, ko kuma a'a kaza kaza Ubangiji bai san inda ya ce yana neman ina abu kaza ya shige wanda na halitta ban gan shi ba. Babu wannan. Ubangiji ya gagara, Ubangiji ya fi ƙarfin wannan, shine masani game da dukkan komai. Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ka taimake mu akan imani da kai, ka kuma tsare mu daga bijire maka da kuma bijire mu ni'imominka.